أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أآنك يا مؤين.
وقال عمران بن حسين.
نعم. Imran bin Husayn yake cewa
To ma laqiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kibatahu matan illa kana awwala man dariba yadrubu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama malake bai taɓa haɗuwa da katibatan ko illa kana awwal man yadribu, bai taɓa haɗuwa da wato abokan gaba ba face shine zai kasance a gaba.
To walamma ra'ahu Ubay bin Khalaf.
Lalatullahi alaihi, wannan babban kafirin Ubay bin Khalaf ɗin nan, lokacin da wai ra'ahu ya ga Annabi alaihi salatu wassalamu yawma Uhudin, a lokacin da aka yi yaƙin Uhudu,
Yawm wa huwa yaqulu aina Muhammadun.
yana cewa da aka zo yaƙin Uhudu, shi abin da ya sa a gaba shi ne Annabi alaihi salatu wassalamu, shi yake nufin shi zai masa mummunan aiki.
To
Saboda tun da aka zo aka ja daga, shi abin da yake ta rurutawa yake ta faɗa, yana ta cewa ina Annabi yake, ina Muhammad yake.
La najautu in naja.
Ina Muhammad yake yau, ko ni ko shi, abin da yake cewa kenan. In dai aka ce shi wai naja ya tsira, to ni ne ban tsira ba.
To
Ma'ana ko ni ko shi kenan.
وقد كان يقول للنبي صلى الله عليه حين ابتدى يوم بدر.
Daman can ma tun kafin a zo, tun lokacin da aka yi yaƙin Badar ma, tun ma a Maka kafin a taho Uhudu, ko yana ta cewa, yana magana akan Annabi alaihi salatu wassalamu, ko hina ibtada yawmu Badarin, ko indi ko me yake cewa yake ina da wani doki a alifuha farkan min zurratin, ya ce ina da wani doki na tanade shi, ba abin da ake masa sai dai kullum zan ba shi zurratan, ko zan masa cushe a alifuha, wannan irin yadda ake dunkule abinci a buɗe bakin doki a cusa masa, shine a alifuha.
حين ابتدى عندي فرس أعرفها كل يوم فرقا من ذرة.
Kawai dan dokin ya ƙarfi, burinsa shine a zo wannan rana a ce ga ranar da za a haɗu da Annabi alaihi salatu wassalamu.
وأقتلك عليها.
Yana faɗa yana cewa akan wannan dokin wai zai wa Annabi mummunan aiki. Saboda haka yake ciyar da shi dan ya ƙoƙari, dan ya ƙarfi, in an zo yaƙi kada a gan shi a wato ƙaramin doki ko wani wanda yake ramamme.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم
Da aka zo Uhud din, yana neman Annabi ya faɗi waɗannan kalmomi, yake cewa shi ne zai aktuluka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ana aktuluka, ai ni ne zan kashe ka insha Allah. Shi kaga tunda kafiri ne ai bai ce insha Allah ba. Ko ma ba wannan ba ma bai ce ma insha ko Uzza da Lata ba. Shi ya yanke, ya riga ya gama nashi. Annabi ya ce a'a, ai ni ne zan kashe ka insha Allah.
فلما رآه يوم أحد.
To ranar da aka gamu fa a ranar Uhudu, shi ma ya zo da wannan mugun nufin nashi.
شد أبي على فرس
Farasihi, sai kawai da aka zo aka ja daga, kowa aka kafa, kowa ga rundunar wannan tana kallon wannan rundunar. Shadda Ubayyu ala farasihi, ya zaburi dokin sai ya takura masa, yayyo gaba, ya fito fili.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأدركه
Ya fito fili, ya zaburo a guje, yana cewa ina Muhammadin yake, gani na zo, kai ma ka fito. Saboda haka fa'atar radahu rijalin, kafin ka ce kwabe mutane wato sahabbai sun yi ca sun tare shi.
رجال من المسلمين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم هكذا،
Sai manzo Allah sallama ya ce haka za ai me kenan, ai ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku ba shi hanya, kar wanda ya tare shi.
أي خلوا طريقه.
Ba ku yake nema ba, ba dai ni yake nema ba, to ku ba shi hanya ku ƙyale shi, shine ma'ana hakaza. Ai hallu dariqahu, ku ba shi hanya din ya taho.
وتناول الحربة.
Shi kenan ana cikin haka annabi alaihi salatu wassalamu tanawalal harbata, sai ya wato ya zabura ya ciri wani takobi wanda yake irin dan ba mai tsawo, gajere gajere haka. Min al-Haris bin Sammata, wani babban sahabi ne yana kusa da annabin, sai ya ɗauki takobinsa.
فانتفض بها.
Fantafaza biha intifadan, manzan Allah wato ya zabura zabura irin wadda wato zaka ga ƙura ta tashi ɗin nan, shi ma ya zaburan ya yi gurinsa.
انتفاضا. تدايروا عنه تداير الشرعاء
Shu'ara'i ala zaharil ba'iri, irin wato tashin nan na nuna ƙarfi da isa, kamar yadda mawaƙan jahiliya sun taho suna waƙa ana wato ana juyawa ana abun nan haka, na nuna cewa nishaɗi da abun nan.
البعيد.
To haka annabi yayi wannan intifaza ɗin.
إذ انتفض ثم استقبل صلى الله عليه وسلم.
Summa istaqbalahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita fili, aka yi gashi ga annabi an fito za a buga. Fada ana hufi unqihi, ana farawa kafin ka ce mai wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kawai sai ya sari wuyansa.
أنا لعنة
Wato wani irin sana sara da ada'a minha ala farsi mirara.
تدعدع منها على فرسه.
Sai gashi malam ya subuto daga kan wato dokinsa.
وقيل
A wata ruwaya aka ce
بل كسر
zala'an ko min arza'ihi.
من آذان.
A wata ruwaya ce aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saran kwiɓinsa yayi, haƙarƙarinsa ya sara, sai ya karya masa ƙashin haƙarƙari.
فرجع إلى قريش يقول.
Sai to tun da an riga an gama ba zai iya yin abin da ya zo ba, sara ɗaya tak aka yi masa, shikenan kuma sai gashi yana nema ya faɗo akan dokinsa. Kuma Allah da ikonsa wani irin yaƙi ko wata irin mu'ujiza ta annabi alaihi salatu wasalam, da ya sare shi ko ya masa wannan ɗin, ba a ga wani jini ya fito a jikinsa ba. Shi dai ba a ga jini ba, haka shi dai shi ya san abin da yake ji, sai ya juya sai ya gurin mutanensa Ƙuraishawa. Gon faraja ila Quraishin ya ƙulu
فرجع إلى قريش يقول قتلني محمد.
katala ne Muhammadu, shikenan Muhammadu ya kashe shi, yana gaya musu ya kashe shi. Wa huwa yaqulu wa hum yaquluna la ba'sa alayka.
وهم يقولون لا بأس عليك.
To ai an riga an ma kun ce da ba'sin ma ya za ku yi? La ba'sa alayka, kar ka damu. Wai ana kama ana bashi haƙuri ɗin nan.
Wai tun da ba ga komai na jini a jikinsa ba, ai ba komai.
Eh, kar ka damu, ba a ga jini ba, kar ka da shine la ba'sa.
Ba ga jini ba.
La ba'sa alayka, ba komai, kar ka damu, kar ka damu. Amma shi an ya san da damuwar.
Faƙalu.
فقال لو كان ما بي
Faƙala da suna ce da shi kar ya damu, sai ya ce da su lauka ana ma bi fa, abin da nake ji a jikin nan nawa fa, da a ce bi jami'in nasi, da a ce za a raba shi a dukkan mutanen duniya, wallahi laqatalan, wallahi duk sai sun mutu.
جميع الناس أقتلهم.
Ku ne ba ku san abin da yake ji ba kuke cewa kar ya damu. Yake gaya musu da kun san yanda yake ji, to da wannan jin a raba wa mutanen duniya kaf, ya ce wallahi ba wanda zai sha.
أليس قد قال أنا أقتلك؟
Ya ce to ai daman na ce ko dai ni wato in yi mummunan aiki gare shi, ko shi ya yi mun, dama ai a haka muke.
Wallahi لو بصق علي قتلني.
Laƙatala ni ko? Ya ce wallahi da a ce sanda wato yanda ya faɗa sanda Muhammadu ya sare ni, ya ce wallahi ko tofi ya yi ya tofa min miyau, ya ce wallahi kawai na san faɗuwa zan mutuwa ma zan yi, saboda na san ba zan tsira ba. Yana gaya wa Ƙuraishawa ne wannan. Famata take a nan kawai sai gashin ya mutu. Burinsa duk ya zama Sudan. Allah ya karya shi.
فصل.
Fasali kenan.
Wa ammal haya'u
Malam mai ashafa kenan, sai ya tsefa komai, komai ba zai haɗa shi jumlatan ba, kowanne sai an ware shi daban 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 daban, dan ka san kimar annabin, kuma dan ka sani ɗai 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 ɗin. In ba kai koyi a wannan ba, to yi ƙoƙari kai koyi a wancan. Yi ƙoƙari a wancan ka kauce abin da aka ce ba shi ne ba, shi isa yake warewa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu wannan fasalin ya ce ammal haya'u, za a yi magana kunya kuma.
Wal igra.
Wal igza'u, ko da shi ma kaman yafiya ne ko kunya ne, amma shi igza'u daban yake.
To.
Zai yi bayaninsa.
To, fal haya'u ruqatun ta'tari wajhal insani inda fi'ilin
Wajahal ma ya tawaqqa'u karahiyatuhu. Me ake nufi da kunya? Shine ya ce abin da yake bujirowa a fuskar ɗan adam lokacin da wani abu wanda ba a son sa ya afku, to sai a ga mutum a alamar fuskarsa yana jin kunyar wannan abun.
To. To.
Shine ma ya tawaqqa'u karahiyatuhu.
Aw ma yakunu tarkuhu khairan.
Ko kuma ita alhaya'u tana iya zamantowa wato barin wani abu saboda jin nauyin wannan mutum ya aikata wannan sai ya bashi, to shi ne sai ya zamanto alhaya'u kenan.
Eh. To.
Ya bar wani abu, barinsa ya fi alheri yauwa a kan yinsa, to shi kenan sai ya bashin, to shi ake kira haya'u.
To. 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 To, wal igda'u
Me ake nufi shi kuma da al'igiba'u?
at-tagafulu amma yakrahu al-insanu
Kau da kai, kau da kai amma ya karahuhul insanu bi ɗabi'atihi, kau da kai ga ɗan adam, ya kau da kai ga abin da baya so. Da ya ga abin da baya so, to shi kenan sai ya kau da kai, shine igiba'u.
To. Wa kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam ashadda an-nas haya'an.
To ma ya tabbata cewa annabi alaihi salatu wassalamu ya fi dukkanin mutane haya'an, jin kunya.
To, wa aksarahum an al-awrat haya'an.
Kuma ya fi su abin nan, ya fi dukkanin mutane ma gurin kau da kai ga dukkan abin da ma ya shafi al'aura ce.
To, qala Allah ta'ala.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a ƙur'ani ya ce,
To, inna zalikum kana yuzin nabiyya fayastahi minkum.
kana yuzin nabiya, ka gani minkun, kaga yana kau da kai kenan. Wannan abin da kuke yi sahabbai suna yi ko?
Eh.
Za a je gidan annabi alaihi salatu wassalamu a shiga a taru, yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai a kama hira, ko ba a fita ba har dare yayi, har abin nan ayi. To ya shiga ɗakin wacce yake ciki ma sai ana nan ana hira. Duk su Allah da iko Allah bai sa su sun fahimta ba. Annabi kunya yake ji, yana kau da kai ne, shine igiba'u din. Yana kau da kai sai ya fito ɗaya ɗaya bayan ɗaya ɗaya har suna fita dai, har ya rage saura mutum biyu. Su suka yi zaman su suka ci gaba abin nan. Annabi da ya rasa yadda zai, to shine sai aka saukar da wannan aya cewa fa annabi alaihi salatu wasalam yana muku igiba'u ne fa, yana kau da kai ne, amma wannan zaman da kuke yi a zauna haka ɗin nan ai ta hira, ya ce ba so yake yi ba, to amma da saboda kunyarsa da kuma kau da kansa shi yasa yake yin haka.
Eh. Eh. Eh.
Saboda haka fa yastahi minkum wallahu la yastahi ko, saboda haka kar ku ƙara kenan ko. To wannan yana da amfani ma a wannan gurin.
Eh.
Duk kowa wanda ya ji wannan kaga sai a ɗora akan wakilan annabin ma. Sai a ɗora akan wakilan annabin ma.
Eh. Eh.
Masu zuwa suna taya Malam Umar Sani Fage sai su rage.
Eh.
Su yi ƙoƙari da Allah su rage. A yi ƙoƙari a rage.
Yani.
In ma ba a daina duka ba, to dai a rage. Insha Allah ta'ala, dan ina da laba an saka mun kuka.
Eh.
To ni ma din bayan da zan yi, shi ma na ga bayan da zai yi.
Eh.
To amma Allah ya taimake mu ga wata aya ta zo.
Eh.
Muna roƙo albarkacin wannan ayar da Allah a rage yawan zama a saman benansa. Mu je gaba malam.
حدثنا أبو محمد بن عتاب
Ibn Attabin ya zantar da mu da karatuna a gurinsa.
بقراءتي عليه. حدثنا أبو القاسم.
Abul Qasim Hatim bin Muhammad ya zantar da mu.
حدثنا أبو الحسن
Kabisiyu ya zantar da mu.
حدثنا أبو زيد
Almarwaziyu shi ma ya zantar da mu.
حدثنا محمد بن يوسف.
Muhammad bin Yusufa shi ma ya zantar da mu.
حدثنا محمد بن
Muhammad bin Isma'ila ya zantar da mu.
حدثنا عبدان.
Abdanu shi ma ya zantar da mu.
حدثنا عبد الله.
Abdullahi ya zantar da mu.
أخبرنا شعبة عن قتادة.
To sanadi ya canja. Haddasuna yanzu kuma a habarana. Suna da muhimmanci waɗannan a gurin malaman hadisi. A habarana shu'ubatu. Shu'ubatu ya ba mu labari, ya gaya mana baki da baki kenan. Na'am.
عن قتادة.
Shi kuma ya karɓo daga Qatadatu, babban tabi'in nan.
To سمعت عبد الله مولى أنس
Shi kuma ya ce ya ji Abdullahi Maula Anas bin Malikin yuhaddisu, yana yin hadisi, yana zantarwa shi kuma daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ko?
يحدث عن أبي سعيد خدري رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Shi wannan sahabi ya ce manzon Allah sallama ya kasance
أشد حياء من الأزراء
ya manzon Allah fa ya fi wato al'azara'i budurwa ya fi ta haya an kunya wacce take cikin hidirinta, wacce take cikin ɗakinta ranar da aka kai ta, to ya fi ta kunya.
في إدرها.
Na da kenan.
إيه.
Sai ɗaiɗai ku yanzu.
إيه.
Ko?
إيه.
An riga an saba da chatin.
إيه.
Tun a waje an saba da chatin. Kaga wani kunya za a ji. Yawwa, lokacin da ba chatin a nan ake kunyar. Na'am.
وكان إذا كره شيئا عرفناه
Sa'id al-Khudri ya ci gaba da gaya mana cewa mu manzon Allah bai taɓa nuna baya son abu ba, amma saboda yau da gobe mu hammun laƙanta idza kariha shay'an, da mun ga baya son abu arafunahu, akwai hanyar da muke ganewa, amma shi fa ba zai taɓa nuna ba, ba zai taɓa faɗa ba, amma yau da gobe ta sa mun gane in baya son abu to akwai inda muke gane ta fuskarsa.
إيه. تو إيه. في وجهه. تو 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 وكان صلى الله عليه وسلم لطيف البشر بشرته.
Latifal basharati, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance wato albasharati gashinsa kyakkyawa ne, mai laushi ne.
To رقيق الذات.
Zahiri jikinsa ma wanda yake zahiri mai taushi ne, lafiyayye ne.
To لا يشافه أحدا ما يكرهه حياء.
La yushafihu ahadan ko manzon Allah sallallahu alaihi baya mushafaha, baya danganta wani mutum ya danganta masa wani abu da ya san baya so.
To
Ba zai taba gaya masa wannan ba, ko suna ko wani abu, inda ya san wannan ba daidai ba ne, to ba zai taba faɗar wannan ba.
to to وكرم نفس.
Da kuma saboda girmama wato ɗan adam ɗin ma, ko da wasu ana gaya masan yana faɗa, to shi idan ya ga kalmar ba ta dace a ce ya faɗa ba, to ai ba zai faɗi wannan ba saboda ƙarami nafsin, saboda girman darajar ɗan adam da kuma shi kansa girmansa.
إيه. To وعن عائشة رضي الله عنها
An karɓo daga Ummul Muminina, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا بلغه عن أحد ما يكرهه
Wato manzala sana ya kasance idza balagahu, idan wani labari ya iso gurin annabi an ahadin wanda ya shafi wani daga cikin sahabbansa, ma ya karahuhu, wanda shi wancan mutumin baya son abun ko ma balu fulanin.
لم يقل با ما بال فلان.
Idan yayi wani abu, shi wani sahabi yayi wani abu, sai aka zo aka gaya wa annabi, kuma wannan abun annabi baya son wannan abun, to saboda kawo da kai igza'un annabi ko lam yaqul, baya cewa ma balu fulanin, wane mai isa yake haka ne, baya cewa haka, shine ma balu fulanin.
To to قول ولا to
Da an gaya masa ai wane kaza kaza yayi ba daidai ba, to ba zai ce wane mai isa kake haka ba kaza, ko ka daina haka, ko ka yaya yake cewa kaza da ya tashi ko sai ya ce ma balun nasi, maimakon a ce ma balu fulanin.
يقول كذا ولكن يقول ما بال أقوام
Na'am, gashi nan fa gawamin wai me ya samu waɗansu mutane ne ya suna una suke aikata kaza ɗin, sai ya faɗi siffar da aka aikata, amma kaga wanda bai sani ai bai san wane ba ne ko shi kuma wanda aka faɗa ai ya san da shi ake, saboda haka an masa wa'azi kenan, nan gaba ba zai ƙara yi ba.
ولكن يقول ما بال أقوام إيه.
Ma bala a ƙawami ya suna una, me isa mutane suke aikata kaza kaza ne, siyasatin da'awa kenan.
أو
Kuma an suturta shi.
Eh, Shine din siyasatar da'awa. Haka kowa mai kira da wa'azi ya kamata yi. Burinka a dawo daidai kamar kai. Mai wa'azi ai shi mutane da shi kansa ai yana ganin a tafarki yake mustaqimi ko yana istiqama ne. To zanda za ka yi wa'azi da kira, kira za a yi kowa ya dawo daidai kai. To in ko kana faɗa bakan magana, kana ware wasu, kana kaza, to ai kaga waɗannan da ka waren ko kake faɗa ba za su dawo gurin da kake ba. Siyasatar da'awa ma ba aqwami, me ya samu waɗansu mutane ne ya na'una suke aikata kaza da kaza, bai kamata ba. Aw ya ƙuli kaza ko
كذا.
yanha anhu, ko kuma ya ce da abin nan na hana yin kaza da kaza fa.
ينهى عنه. ولا يسمي
Fa'ilahu, ba zai taɓa ambatan wanda ya wannan abun ba, baya ambata.
وروى أنس أنه دخل عليه رجل.
Imamuna Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce annahu da hala alaihi rajulun, ko shi wani mutum ya shigo gurin ma'aiki alaihi salatu wassalamu bihi asar sufuratin, ko a jikinsa akwai alamar wato sufura ko wani turare wanda zai narke a jikin rigarsa haka, ko kuma irin sufura abin da ake shafa a gemu ɗin nan yayi ja, yawa duk ana kiransa sufura.
السفرة.
Wani abu dai wanda yake nuna mutum na Allah ne ko na tsoron Allah. Ko in a yanzu a wannan zamanin ne mutum ya shigo ya rataye carbi, ai kaga ko ya ga mutum da carbi, abin da zai zo a hankalce ai yana ta zikirin Allah ne, na Allah ne shi ko. To shine wani ya shigo da irin waɗannan alamar.
To falam yaqul lahu shay'an.
To da ya gan shi da wannan, annabi bai so haka ba, amma lam ya kullahu shay'an, bai ce da shi komai ba.
To wa kana la yuwajibu ahadan.
Daman kuma can fa shi baya fuskantar mutum ya ce dan me isa kai kaza, dan me isa ba kai kaza ba,
Bima yakrahu.
Musamman ma da abin da baya so, baya fuskanta haka.
To falamma kharaja.
Sai ya ƙyale shi, aka zauna aka yi zaman ilimi aka gama, shi sai ya tashi, mai wannan sufura ɗin sai ya fita.
To qala law qultum lahu Yaghsilu hadha.
Ya gasila haza. Sai manzo Allah ya duba ragowar sahabbai da suke nan, suka sai yake ce da su, na so ku ce da shi ya je ya wanke wannan gurin mana. Ai ba shine tsoron Allah ba, ya je ya wanke.
To
Law qultum lahu ya gasil haza. Wayarwa yanzu uha, a wata ruwaya kuma sai aka ce na so a ce ku ce je ya cire wannan.
Qalat Aisha
Saboda kau da kan kenan, shine igra'u din. Ummul mu'minin Allah ya kare da a gare ta tace Wannan abin da za a faɗa ya zo a Buhari, ya zo a Muslim.
fi sahihi. Lam yakun an-nabi sallallahu alaihi wasallam fahashan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun da yake, tun daga haihuwarsa har ya koma ga Allah, bai taɓa zamantowa mai zantuttuka sarara marasa amfani ba, fahashan.
Wala mutafahishan.
In ɗan adam ne zai a ce mai yawan alfasha.
To wala mutafahishan.
Wala mutafahishan, ko bai kuma kasance mai kallafawa kansa sai ya yi abin da ba daidai ɗin ba dai.
To wala sakhawan fil aswaq.
Aswaƙi, ba kuma mai kururuwa ne a cikin kasuwa ba, ai ta kaɗa ƙararrawa da sauransu, ko baya ɗaga murya ko da ya shiga kasuwa.
To wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'ata.
Ba kuma ya rama mummuna da mummuna, in an masa mummuna sai ya mayar ya rama da alheri.
To walakin ya'fu wa yasfahu.
Sai dai kuma yana yin rangwame ya yafiya. Duk mun gani a baya, jiya, shekaran jiya, duk mun karanta.
وقد حكي مثل هذا الكلام.
Wannan abin da aka faɗa na ce laisa bi fahasha wala mutafahisha wala sahaban fil aswaqi wala yajzu bi sayyi'ati sayyi'ati walakin ya'fu wa yasfahu, hukiya, an hakaito ma irin waɗannan kalmomin, misali hazal kalami, misalin waɗannan da muka faɗa ɗin nan, an taurati, a cikin attaura ma haka aka siffanta shi, haka aka faɗe shi. Annabin da zai zo ƙarshe yana da siffa ita ce kaza, waɗannan da muka faɗa.
To min riwayati
Ibn daga ruwayar Ibn Salami ko Eh, shi ya rawaito hibrul umma, shi kuma a cikin Attaura kenan ko? Abdullahi bin Salami kenan.
وعبد الله بن عمرو بن عاصي.
Bin Amr bin al-Asi shi ma ya rawaito wannan.
وروي عنه
An rawaito gare shi dai, ko shi Abdullahi bin Amr bin al-Asi ko kuma Abdullahi bin Salami din.
أنه تو
Shi ne waru an hudin ko? Ad-damir yarja'u ila aqrab ismin yalihi, inji malaman nahwu.
أنه كان من حيائه
Ya rawaito ya ce yana fa daga cikin wato jin kunyar Annabi alaihi salatu wassalam
لا يثبت بصره في وجه أحد.
fi waje ahadin, manzan Allah bai taɓa ƙura ido ƙur yana kallon mutum ba, yana jin kunya yi haka. Sahabbansa ne, amma ba zai iya ƙura ido ƙur yana kallon mutum ba saboda kunya.
وأنه كان يكني أمر استلقه إليه ما يكرهه.
Alkalamu ko mimma ya karahuhu, ya kasance yana yin wato kinaya ko kunya, shine a ce wani dan wani, shine a yi masa wannan yukuna ɗin ko, amma in abin da ya zo dole sai ya faɗa a zance, eh, amma abun shi baya san abun, to sai ɗan saba abun, ya ɗan sa zancen a canja masa salo, saboda baya san abun, amma zance ne ya biyo ta cewa dole sai an faɗa, sai an magana.
وعن عائشة رضي الله عنها
A da yanzu dai an karɓo daga Ummul Muminina, Allah ya ƙara yadda a gare ta,
ما رأيت فرج رسول
sallallahu alaihi wasallama kaddun ko, eh, tace duk zaman wannan da aka yi, duk irin abin da ake yi wannan har tsere an zo an yi tsakaninta da mai gidanta, amma kaji ta ce ma ra'aitu farji rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ban taba ganin gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba.
قط.
Saboda me? Saboda kunya, kunya kenan.
فصل.
Sallallahu alaihi wasallama. To fasali kenan, an gama maganar waɗancan kalmomi guda biyu na kunya da kuma kau da kai. To za a shiga kuma wani fasalin.
وأما حسن إشرته
Wa amma husnu ishiratihi, amma kaga kyakkyawan wato ma'amalarsa wa adabihi da kuma ladabbansa
وأدبه وبسط خلقه صلى الله عليه وسلم
da kuma shimfiɗa wato halayensa, fito da su a fili don kowa ya gani ya koya.
مع أصناف الخلق.
Ma sanafil halaki, tare da ɗaiɗaikun jama'a, yanda zai yi ma'amala da mutumin ƙauye ba irin ta zai yi da mutumin birni ba, yanda zai yi ma'amala da Balarabe ba irin ta zai yi da wanda ba Balarabe ba, yanda zai yi da sarki ba haka zai yi da talaka ba, kai yanda zai yi da Ƙuraishi ma, saboda jiji da kai na Ƙuraishi, ba haka zai yi da saura ba. To shi ne wannan ma'a asnafil halki, yanda zai magana da yaro ba haka zai yi magana da mace ba.
To fa bi haythu intasharat bihi al-akhbar as-sahihah.
Eh, malam ya ce to ma ka sani cewa duk lokacin fada labaran in tashara ta ɗaiɗaiku bihi a gurinsa ko? Eh, gaba ɗaya waɗannan abubukan sun ɗaiɗaiku an san su.
To qala Ali radiyallahu anhu fi wasfihi alayhi salatu wassalam.
Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce fi wasu fihi yana siffanta mana Annabi alaihi salatu wassalam.
To qala awsa an-nas sadran.
A cikin abin da yake faɗa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya fi dukkan mutane fa wato sadaran faɗin ƙirji, ma'ana yalwa, ma'ana sauƙin ƙirji, ma'ana rashin ƙudire wani abu a cikin ƙirji, a cikin zuciya.
To wa asdaqa an-nas lahjatan.
Lahajatan, manzo Allah sallallahu alaihi ya fi kowa lahajatan in zai yi zance, ya fi kowa gaskiya.
To wa alyanahum ariqatan.
Kuma ya fi kowa taushi da laushi da sauƙi a rikatan ko shi ma zai yi balaga ɗin kenan.
To wa akramahum ishratan.
Kuma manzo Allah sallallahu ya fi kowa wato karamci in an yi mu'amala da shi, ko a ‘yan uwansa ko a sahabbansa ko a jama'a.
حدثنا أبو الحسن
Ya Abul Hassan Ali bin Musharraf al-Anmati ya zantar da mu.
A cikin abin da ya min ijaza, kuma na karanta wannan ijazar ba a gurin mutum ɗaya ba ma.
وقرأته على غيره. قال حدثنا أبو إسحاق الحبال،
A cikin ijazar ya ce addasina Abu Ishaq al-Habbalu ya zantar da mu,
حدثنا أبو محمد بن
bin Nuhasin shi ma ya zantar da mu, Ibn al-Arabi shi ma ya zantar da mu,
حدثنا ابن حدثنا أبو داود،
Abu Dauda ya gaya mana ya zantar da mu, bin Marwana shi ma ya zantar da mu, da shi da Muhammad bin al-Musanna ya zantar da mu.
حدثنا هشام ومحمد قال حدثنا الوليد بن مسلم،
Su biyun suka ce, su kuma suka ce Walid bin Muslim ne ya zantar da mu.
حدثنا الأوزاعي،
Shi kuma Malam Auza'i tabi'i tabi'i na kenan ya zantar da mu.
سمعت يحيى بن أبي كثير
Bin Abi Kasirin shi kuma ya ce ya ji Yahaya bin Abi Kasirin ya ƙuli yana cewa
حدثني محمد بن عبد
bin Abdurrahmani, Muhammad bin Abdurrahmani ne ya zantar da mu, bin As'ad bin Zurarata ko an Qais bin Sa'adin tam qala shi sallallahu alaihi wasallama, shi Qais bin Sa'adin ya ce zarana wata rana manzo Allah sallama ya ziyarce mu, ya zo gurin mu.
بن أسد قيس بن سعد قال زارنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. To وذكر قصة آخرها.
Sai ya faɗi ƙissa ziyarar da ya zo, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To shi mai a shafa mahallin shahidinsa yake so, ƙissar tana da tsawo, in ya kawo littafinsa zai ƙara yawa kenan. Sai ya ce a ƙarshen ƙissar, a ƙarshen abin da shi Kaisu bin Sa'adin ya faɗa,
فلما أراد الانصراف
lokacin da aka gama aka yi hadisai, aka yi ilimi, aka yi zantuttuka, falamma arada al-insar, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya niyya zai koma,
قرب له سعد حمارا.
sai shi Sa'adu, wannan Sa'adu din sahabi, sai ya kawo masa wani jaki, saboda akwai ɗan nisa daga gidan annabi zuwa inda shi ya je ɗin, sai aka kawo masa jaki himaran.
ودع عليه بقديفة،
Wata alaihi bi kadifatin, ko an ɗora masa wato wata shimfiɗa wata za sai ya kawo, ya ce manzo Allah ai gara a hau wannan saboda guri da ɗan nisa, a hau a je gida ɗin, in ya so ma zo mu karɓa, ma zo mu ɗauka, ko kuma a hau wannan ɗin in ya so sai mu tafi, ni ina bin ka a ƙasa, in an je gidan sai in karɓo in dawo da shi.
فركب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah ya hau.
ثم قال سعد
Sai ya ce, sannan sai Sa'ad ya ce,
يا قيس إسحاق
yawwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama,
إسحاق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
yawwa shi Sa'adu sai ya ce da ɗansa, ya ce bi shi ishab bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko bi shi, idan an je gida sai ka dawo da jakin.
قال قال قيس فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم
Sai Kaisu ya ce a cikin kissar da aka ce haka manzan Allah ya hau, shi kuma Kaisu sai aka ce to ku je sai ka dawo da jakin. Sai Kaisu ya ce to da aka faɗa haka sai manzan Allah ya ce da ni, to hau baya, hau bayan goya ka.
اركب. فأبيت.
Ka ji fa annabi kuwa sallallahu alaihi wasallama. Ya ce fa abaitu, sai na ki, wane ni zan hau bayan abin annabi alaihi salatu wasalam, abin ya masa kwarjini, sai bai hau ba. Faƙala, sai manzo Allah ya ce da shi, imma an tarkaba wa imma an tansarifa.
إما أن تركب ما أنت صرفا.
To shi ko dai ka hau mu tafi, in kuma ba za ka hau ba to koma, idan na je gida ka zo daga baya, amma kana bi na kana min zagi kaman wani sarki, ai ba zai yiwu ba. Saboda ka ko dai ka hau mu tafi, ko kuma ka koma daga baya ka biyo baya ka zo ka ɗauki abun nan naku ɗin.
فانصرف.
Fansaraftu, ya ce ai kawai sai na ga gara in koma, sai na koma gida, saboda ni ba zan iya ba. Sahabban kenan, kowa dai yana ganin yadda suke wannan girmamawar. Har yanzu akwai ta, duk sanda aka faɗe shi ko aka faɗi hadisinsa sai ka hararo sahabban suya suke masa ne. In ba za ma ka kai wannan ba, tunda ba za ka kai ɗin ba, to amma dai duk da haka ba za ka bari ba. Ma la yadrukuhu kullu la yatruku jilluhu, haka masu usulul fiqh suka ce. Sai ka yi ya daidai kai, Allah ya sani, huwa allazi yatawalla sara'ira.
Eh, ka kwatanta. Eh.
Gaskiya ne.
Amu amu. To kaji dai ya ce fansarabtu, ai kawai sai na juya din na ce na zo daga bayan, amma ya Rasulullah in hau bayan ka, ai na yi rashin da'a. Na'am.
Wa fi riwayatin ukhra.
Eh, a wannan kissar akwai wata ruwaya dai da aka rawaito.
Irkab amami.
To haka ya ce ko?
Eh, irkab amami fasahibu dabati aula bi muqaddimha.
Na.
Qaddimha.
Na ga gurin ƙwarai da gaske. A wata ruwayar annabi cewa yayi, shi ba ma cewa yayi abin cewa irkab amami, zo ka hau gaba kai, eh, ko ai fasahibu dabbati aula bi muqaddima, mai dabba shi yafi cancanta ya hau gaba, ba shi za a goya ba. Duk wanda aka gani an goyo shi a baya ai alfarma aka yi masa kenan ko? To kuma ni in na hau gaba ai ta zama tawa kenan. Zo ka hau gaba, ni ka sai ka goya ni sai a tafi. To bai hau baya ba ma bare kuma gaba. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi ko?
Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allifuhum.
Eh, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin ɗabi'ar annabi yu'allifuhum, yana haƙurƙurtar da sahabbansa, yana musu ta'alifi, yana haɗa wannan da wannan ayi zumunci. Na'am.
Wala yunfirhum.
Baya kore su, baya musu abin da za su abin nan, hasali baya abin da ma za su ƙosa. Eh.
Wa yukrimu karima kulli qaumin.
Dukkanin wanda yake mai daraja mai mukami a cikin wata ƙabila ko wata jama'a ko wasu masu wata sana'a, to in dai an zo gurinsa sai ya bambance shi, sai ya nuna cewa ai babban mutum ɗin ne, yanda yake a gurin ku babba, to ni ma a guri na babba ne. Eh, sai an ba shi mukaminsa.
Wa yuwallihi alaihim.
Kuma sannan in ya zo, idan ta kama ma za a sa wakili, ya ce ga wakili na wane, to shi za a sa wakili. Daman wakilinsu ne, to shi za a tabbatar idan a ba shi girman, a nuna masa darajar.
Wa yahsaru nasa.
Waya hazaru.
Minhum.
Waya hazarun nas ko? Eh, kuma yana hana mutane ko? Waya hataru su minhu ko? Kuma yana kiyayar abubukan da ba sa so. Ya hazarun nasa in za su yi abin da ba daidai ba ko za su girma wani babban da yana hana wannan, ya nuna musu ba haka ake ba. Wanda Allah ya ba shi girma a girmama shi.
To min gairi an yaduya minhum bishrahu.
Ala ahadin min Bishirahu wala hulqahu. Eh, ba tare da wato min gairi an ya ɗauya ko an ahadin. In ya tashi kawai sai ya duwa'i, zancen zai yi a dunkule yanda cewa bai kamata a yi kaza ba, to a dunkule zai yi ta yanda kowa zai dinga jin da shi ake, ba za a ware wani a ce da shi ake ba.
To ya ta'ahadu ashabahu.
Yana bibiyar sahabbansa, kowa da gurin zamansa, kowa da gurin zamansa. Duk ranar da baka zo ba za a ga gurin ka fayau baka nan, ba kuma wanda zai zo ya zauna maka. To annabi duk ya san gurin zaman kowa, shine ya ta'ahadu. Eh.
Wayudi kulla jalasa'ihi nisibahu.
Eh, to kaga muhimmancin ya ta'ahadu ɗin nan, sanin kowa yana da muhimmanci. Duk ranar da mutum bai zo ba, in ya ji labari an ce kai yau annabi ya ce ai baka zo ba, to kaga ai zai ji daɗi, ya ce ashe da mun ana lura da ni, an san da ni ko an san da zuwa na. Eh, to shi ya ta'ahadu kenan ko? Eh, na'am. Wayudi kulla julasa'ihi, dukkan sahabbansa da suke zama tare da su, yudi yana ba su nasibahu, kowa abin da ya dace da shi, kowa abin da ya dace da shi. Idan ya fuskanci cewa mutum yana da alamun yana son ɗan abin hannu, to in an kawo fa zaka ga yana fifita shi ya bashi da yawa. Eh, saboda mu'allafata qulubuhum, zai ba su dan ya zamanto abin nan ko? Eh, wancan da aka kawo can kisa da aka ce ma'uri da biha wajhu lahi, ai haka ne aka ɗebi dukiyar da yawa aka babbawa muhajirai ko? Saboda me? Saboda fa su suka baro garinsu da gidansu da dabbobinsu da jarinsu da shagunansu na sana'a da kasuwarsu da rumfunansu, duk gaba ɗaya mutum ya bari, daga shi sai rigarsa ya zo, ko ba haka ba?
To yanzu kuma ga wasu ɗan dukiya ta zo, kaga ai sai a ɗan rama masa, sai ya ɗan samu. Shine manzo Allah ya ba su, bai ba mutanen Madinan ba ko? Yawwa, to shine aka wannan magana. To shine manzo Allah ya ce da su, to yanzu ku ba za ku yadda da cewa su su tafi da wannan dukiyar mai yawa da aka ba su ba, ku kuma ku tafi da ni in koma gurin ku Madina, wanne kuke ganin yafi? Na'am.
La yahsabu
jalisahu
anna ahadan akramu alayhi.
Ai la ya hasabu jalisahu, duk wanda yake zama tare da annabi, la ya hasabu, baya wani tunani, baya zato ko cewa wai akwai wani wanda ya fi shi matsayi a gurin annabi. Ma'ana dukkanin sahabban annabi kowa tutiya yake yi, shi yana ganin dukkanin sahabban nan da suke nan, wallahi ba wanda ya kai ni matsayi, ba wanda ya kai matsayi na a gurin annabi, na fi kowa matsayi a gurin kowannen su. Kuma haka yake ji, saboda kowa yoɗi nasibahu, daidai da kai daidai haka za a baka.
Man jalasahu
Wanda duk ya zauna da annabi alaihi salatu wassalamu ko ya kusance shi saboda wata mu'amala, lihajatin ko saboda wata buƙata ta sa, na'am.
aw qarabahu Sabarahu.
To zai ga haƙurin annabi, kuma zai ga ya sa shi ma dole ya haƙuri.
Hatta yakunu huwa
Mun sarifu, sabarahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai masa sauraro, zai yi haƙuri a kansa, yayi ta faɗa, ya rasulullahi, me hukuncin kaza, ni ne kaza, idan za a yi ta yi, zai ta sauraron sa ko hatta ya kuna huwal munsarifu. Manzo Allah ba zai ce to ka gama, ya isa, ina da uzuri, za mu je sallah ne, a sai ta yi ya gama, in yayi shiru tukun, to shikenan shikenan, in ya juya ya tafi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan shi ma sai ya tafi. Shine sabara hudun kenan.
Wa man sa'alahu hajatan lam
Duk wanda ya roƙi annabi wata buƙata, lam yaruddahu, ba zai mai da shi ba, illa biha, sai da ita.
Aw maisuri.
Ko kuma ya bashi wani abu wanda sassauka wanda aka samu, babu abin amma ga wani abin, sai a ce to babu kaza din, amma tun daga abu kaza bari a baka wannan.
Kad wasi'a nasa basuhu.
Na'am. Na'am. Kad wasi annasa basduhu, raban annabi wasu annasa ya ishi mutane, kowa zai samu kuma kowa yana samu.
To wa khuluquhu Sara lahum abban.
Ku ɗabi. Sai ya zamanto ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamanto lahum, ga su sahabbai gaba ɗaya, ita ce abin koyi, kuduwatin hasana.
To wasaru indahu fil haqqi
Sawa'an, sai suka zamanto baki ɗayan sahabbai duk masu bin sa, sai ya zamanto daidai da daidai suke a gurin haƙƙi.
Wa
Haƙƙin da addini ya ce a baka, to ko mun kusancinka ko shi za a baka, ba za a daɗa maka ba. Kuma wancan ko yau ya musulunta ya zo, abin da musulunci ya ce a yi masa ko a bashi, haka za a bashi, yanda wanda ya shekara 100 ko 50 a musuluncin haka za a bashi, in dai haƙƙinsa ne, ba a tauye, ba ya tauriya.
To بهذا وصفه ابن أبي هالة.
Ibn Abi Halata, da wannan ɗabi'ar shi Ibn Abi Halata ya siffanta annabi alaihi salatu wasalam.
قال
Ga abin da Abi Halata ya ce.
وكان دائم البشر.
Manzan Allah sallallahu ya kasance mafi yawa mai yawan sakin fuska ne.
سهل الخلق.
Mai sassaukar hali ne shi.
لين الجانب.
Mai taushin janibi ne shi.
ليس بفذ.
Manzan Allah bai zaman tofo bai fazzin, mai yawan siriri, fazzin mai yawan wato la'anta da maganganun da ba su dace ya gaya mutane ba.
ولا
Galizin, ba mai takurawa ba ne, ba mai kallafa abu ba.
ولا صخاب.
Ba mai surutu ba ne, ba mai ɗaga murya da ta magana sama-sama.
ولا فحاش.
Ba kuma mai yin wato wasu ɗabi'o'i ba ne wanda hankali ma bai yadda da su, bai yadda da kyansu ba.
ولا
Ayya, manzala baya aibata komai, ko dabba baya aibata ta, baya aibata abinci, baya aibata ɗan adam, dan mutum yayi sabon Allah dandanan ya abin nan ɗin shi ko Aibata shi, baya yin wannan.
To wala
Mai bawali ya zo cikin masallaci ya yi bawali masallaci inda ake sallah, kuma abun lura ma shi kansa mai shari'a yana zaune a gurin, alaihi salatu wassalamu, ya zo ya yi fitsari. To kaga ai ko a hankalce guri in dai kaga alamun ma a share yake, ai ba ka je mu a Allah da Bahaushe ka je da takalmi ka taka gurin ba ma ko.
eh.
To amma shi fitsari yayi aka yi ca a kansa, masallacin za a yi fitsari. Manzo Allah ce ku ƙyale shi. Ka gani sai da ya gama fitsarin su, daman shi bai kula su ba, daman a arabi ne bai kula su ba. Sai da ya gama fitsarin sa tsaf, sai annabi ya ce a kirawo shi. Ya zo ya ce kaga wannan gurin sunansa masallaci, shi fa ba abin da ake a nan daga sallah sai kaza sai kaza sai kaza kaza. Shi da kansa yake ruwa ya ce bai aibata ni ba, bai zage ni ba, ban taba ganin mai koyar da tarbiyya kaza da kaza ba. Shine wala ayyaban din.
To.
Ba ya tsawa in an yi ba daidai ba.
To wala madahin.
In kuma manzo Allah fa baya yaban abu, kuma baya yaban wani.
To ya tagafalu amma la yastahi.
Kuma ya yabi wani yabo na wuce gona da iri, shine ya tagafalu amma ko amma la yashtahi, ya faɗi abin da ma ba a buƙata, ya dinga yaban abin nan kamar yadda mawaka suke yi.
Amma la yastahi.
To tunda su ai kuɗi suke nema ko, to manzala baya yaban wannan, daidai yanda kake, yanda kuma halin ka yake, da haka in ya tashi yaban zai yaba.
Eh. To wala yuyasu minhu.
Ba kuma a ɗeba haso daga gare shi.
To wa qala Allah ta'ala.
Allah ya tabbatar da wannan ya ce,
Fa bima rahmatin min Allah linta lahum.
rahmatin minallahi da ba lahum, da ba dan wato rahama Allah da ya baka ba, linta lahum, wato ka tausaya musu.
Eh. Walau kunta fazzan galizan qalbi.
Da a ce ka zamanto fazzan kuma galizal kalbi, ai lamfar domin haulika, da sun watse daga gurinka. Da kana takurawa, kana yin kalmomi da abubuwa wanda ba su dace ba, ayyaban fahashan, duk da ba za a samu kowa na sahabban nan ba kenan.
Wa qala wa qala ta'ala.
Manzo Allah madaukakin sarki ya ce,
Idfa billati hiya ahsanu.
hiya ahsan ko idfa billati hiya ahsan al'ayata ko.
Eh.
Na'am.
Wa kana yajibu man da'ahu.
Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya kasance yujibu, yana ansa man da ahu, wanda duk ya gayyace shi, wanda duk ya gayyace shi, ko walima ce zai yi, ko kuma wanda duk ya kirawo sunansa zai ansa.
Eh.
Ya rasulullahi, sai ya ansa. In ma ba musulmin ba ne ya ce ya Muhammadin ma, ansa zai yi.
To.
Ba girman kai kenan.
Wa yaqbulu al-hadiyata.
Hadiyata, To dukkanin annabawa suna karɓar kyauta.
To walau kanat qurra'an.
Walau kana qura'an, ko da kofato ne ka bashi, ka ce ya rasulullahi wannan kyauta na baka, karɓa zai yi. Qura'an kenan, ko kofato ne. Kaga dai ai ba mu taɓa jin inda aka ce ana cin kofato ba.
Eh.
Ko to me za a yi da shi?
Ana cin awakai.
To subhanallahi.
Sai ishe su ko?
Allah ya warware.
Wallahi sai da shi ake.
Subhanallah. Na'am.
Wa yukafi alaiha.
Kuma ma idan ka bashi kyautar ma kofatan, to insha Allah ta'ala gobe ko jibi ko gata aka kawo wani abu, sai a dumbuzo dinare ma a baka, ce jiya ka ban kofato, ni ma gashi.
Eh.
Shine wai kafi alaiha.
La ilaha.
Ko mun kankanta abun, ko ba za a yi amfani da shi ba ka bayar, to sai an rama maka kai ma. Masu abin ne kenan. Su ne ma suke waye zai zo ya karɓa, ba waye zai kawo ba, waye zai zo ya karɓa.
Eh.
Nema ake a bayar. Sun tsaya Allah, kowa ya tsaya wa Allah, Allah zai tsaya ma.
قال أنس
Allah baya da wasa, ba da wasa yake ba. Kawai wuyarta din dai mu yaddan mu tsaya din, kan mu raba kafa. Amin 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 amin.
قال أنس رضي الله عنه.
Anas Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce,
خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم إن 10 سنين.
Anas ɗan cikin gida kenan ya ce na yi wa annabi hidima, dama mahaifiyarsa ce ta kawo shi, da ce wannan yaron ya Rasulullahi kai masa addu'a.
Kuma na kawo shi ne shi zai dinga yi maka hidima, duk abin da kake so a kawo ko a yi shi zai yi. Sannan yana yaro, ka gani, shi sa ake ce da shi ɗan cikin gida ɗin. Shi har ƙofar ɗakin mai ɗakin annabin dare ya yi zai je ɗakinsa sai ya bi shi. Kuma manzo Allah yana ganin shi zai bi shi. In aka je bakin ƙofa manzo Allah ya shiga ɗaki, zai ce zai bi shi ya shiga ɗakin, saboda yarinta sai ce zai bi shi, sai ga annabi ya saki labule. Daman an san ɗakunan annabin alaihi salatu wasallam suna ne a ɗakunan, kawai bambancin wannan da wannan kawai labule ne a saki, ba ƙofa, ba wai window, ba wani wai a ce kaza kaza ko. Ya ce kawai in annabi ya saki labule to ya san kawai in koma kenan. Sai ya ce sai in koma. Wani lokacin shi sai in koma can gefe ma in samu guri in zauna. In ya fito wataƙila akwai wani abu da yake so a yi masa. Sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah kenan. Wannan wace ibada za ka yi ka taddo da su? Ba wata abin da za ka yi.
10 سنين.
Shi yasa sai kai ta roƙon Allah, su ma ɗin kai ta musu addu'a, kuma kai ta roƙon Allah, Allah ya baka istiqama, kar ka faɗa musu baƙan magana, ko mutum ɗaya ne daga cikinsu. Ko da ruwaya za ta zo a ce maka wani an sami ya kaza, to kai ce masa ai shi sahabi ne, ya ga annabi, ya ci abinci da annabi, ya je yaƙi da annabi, ya zauna yana ji yana kallo annabi na faɗar kaza. Saboda haka ni ya fi ƙarfin in ce masa kaza. In ba zan faɗi alheri ba to kawai ni ba ruwana, tunda dai Allah ba zai tarke ni ya ce da ni dan me isa ban faɗi kaza ba.
Gaskiya.
Da na faɗa ne za a tarke ni a ce me yasa na faɗa. Eh, ko ina hujja? To in ban faɗa ba fa, Allah baya zalunci. Eh, kowa da
Mana ce kaf amma shajarar
to ka gani, duk abin da za a kawo zantuttukan da aka yi, an yi ko ba a yin ba, tarihi ya ce an yi.
ya risa
Eh, to amma dai mai risala ya faɗa wa kafu amma shajar bainahum, kai ba ruwanka ko. Eh, Allah ya kiyaye mu, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dinga ganin darajarsu da ƙimarsu, Allah ya sa mu kwatanta.
nan za a tashi.
Na'am, ina kenan?
Tara akwai an
Kala Anas.
Eh, an Aisha.
Aisha, akwai gaba.
To na gani, na gani. Fama ƙala li uffin qattu, shekara 10 na yi ina yin hidima a gurinsa, amma bai taɓa ce min kash ya baka kawo kaza ba. Eh, ko?
وما قال لي شيء صنعته
Eh, bai kuma taɓa cewa na aikata wani abu ba, na kawo kaza, ya ce ya aka yi ka kawo kaza, ban ce ka kawo ba ai, ko misali, eh, ko kuma ya aka yi ka bar kaza ba ka yi ba.
ولا لشيء تركته لما تركت.
Bai taɓa cewa wannan ba, ko ya bar abu bai kawo ba, ko kuma ya kawo, ba taɓa ce da isa dan me ka kawo, ko dan me isa baka kawo ba, ko dan me kai kaza, ko da ka sani can gurin ka ajiye. A'a, nan ɗin da ya ajiye ba za a ce da shi uffan ba, in ma ba nan ɗin ba ne ake so ma, shi da kansa zai ɗauka ya mai can, saboda tarbiyya da abun nan. Shekara 10 cif. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara ma'aiki farila da wasila, su ma sahabbai Allah ya ƙara musu wato daraja, Allah ya ƙara musu wato ɗaukaka da kusanci ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ai ita larura ta rashin lafiya da malamai suka ba da dama cewa mai rashin lafiya zai iya ajiye azumi, ai sun yi magana cewa rashin lafiyar da ba za ta iya barin sa ya azumin ba ne. Eh, sun kaba sharaɗi, ba kawai rashin lafiya barkatai ba, rashin lafiyar da ba za ta iya barin sa ya azumi ba, to wannan ko shi ne wannan da aka ce minkum maridan ko au ala safarin. Eh, to haka malamai suka ce shi ciwon idansa zai hana shi ya azumi? Hasali ma ya ce yana yi ne, sai dai ya ji a cikin makogaransa da abu ko. Eh, to ni ina ganin a hara ko wa man ittaqa shubuhati, haka mai ahalari ya ce ko faqad waqa ko kawai abin da ya fi masa yayi haƙuri da sa wannan maganin da rana an sha ruwa ya sa, in an samu awa 2 ko awa kaza, in an ce so 4 zai yi, ya dage lalle in dai yana so ya sa so 4, daga sanda aka sha ruwa zuwa alfijir ya sa kayansa so 4. Idan kuma misali ya sa na ƙarshe can har da safe zai dinga ji, Eh, to duk dai dan ya kaucewa shubha na ƙarshen ma sai ya daina sa, ya dinga sa so biyu ko so uku. Eh, ya danganta da ihlasinsa. In Allah ya taimake shi so ɗaya ma ya sa, saboda yana jin tsoron kada wani abu ya taɓa masa azuminsa, sai Allah ya kalli wannan ɗin. Maganin ai suna ne, sababi ne, wasila ne, ba shi yake warkarwa ba. Akwai mai warkarwa, kawai ya ce ba zai warkar ba ne sai ta hanyar wannan magani. Ni na fi ba da shawara haka, mai ban dai ja wani nasi ba dai, amma dai mutum dai dan ya kaucewa shubha ko mai alari tun ya mana wannan wa'azin. Allah ya sa mu dace.
Rage ta nan.